Bismillahirrahmanirrahim. Azumin Ilu, babi na 8. Bayan sun kammala gasha naman ne Basiru ya dubi Ilu da ke ta zabga murmushi kamar sabon ango. Gobe kuma me za mu ci mutumin? 'Yar dariya Ilu ya sha kurumin Kanawan, ai gobe ba za mu zo ba saboda mai gari ya ƙara mana kwana kan cin kaji. Dariya Mudi ya sa yana ƙoƙarin kashe wutar da suka yi gashin. Uhun, ka ce garken Uwaisu ya bani kenan. Sai da suka raba naman daidai sannan suka kaɗo awakin gida suna tafe Ilu na dariya, yana baje bajejiyar rigar shi. Bayan sun saka su gidan ne Ilu ya ba su ajiyar naman shi ya shiga kai wa mai gari makulli. Zaune ya same shi ya buga uban tagumi kamar wanda uwar shi ta mutu. Sai da Ilu ya gyara fuskar shi sannan ya ce, ya mai gari ga makullin an gama aiki. Jiki a sanyaye mai gari ya karɓi makullin tare da faɗin gobe ku zo fa, don duk wanda bai zo ba sai na ƙara masa kwanakai. 'Yar dariya Ilu ya yi, ba damuwa za mu zo. Yana fitowa suka tafa da Basiru sannan suka hau hanyar gida. Yau ma zaune ya iske su tsakar gida. Asabe ce ta tashi ta nufi Ilu tana kallon ledar da ke hannunsa, tare da faɗin ga Ilu ga Ilu kawo ledar in kai maka ɗaki. Janye ledar Ilu ya tare da gallara mata harara. O ni Ilu, Asabe yaushe kika koyi sa ido ne, ina ruwanki da ledata? Ƙunshe dariya Asabe ta yi, Ilu laifi ne don ɗan uwa ya tari ɗan uwansa? Eh laifi ne, matsa in wuce ko in bige ki wallahi, tunda ba ku gajiya da zama ai kun ga zama. Wucewa ya tare da kallon Iya da ke kallon su tana dariya. Iya, iya, iya baiwar Allah ana nan zaune ko wai ku me yasa ba za ku tashi ku nemi na kanku ba? Kullum sai dai ku yi zaune ku yi ta zara idanuwa kamar mage. Asabe ce ta kalle shi, sannu mai neman na kai. Duka yaushe ka fara fita ko yanzu da kake fitar ai akwai dalili da ba sai dai ka yi kwance ko kana mana raki kamar wani ƙaramin yaro. Matsawa ta yi, ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kai mata bugu. Dariya Iya ta yi sosai tana kare masa kallo da gabjejiyar rigar shi da iska ke kaɗawa. Gane min hanya Asabe. Ai ni ba zan sa Ilu cikin masu neman na kansu ba, zan dai iya sanya shi cikin layin 'yan neman rigima. Murmushi Ilu ya sannan ya wuce da ledarsa yana faɗin, iya lafazinka iya kasonka ehe. A yi haƙuri Ilu, abin bai kai nan ba, Asabe ta faɗa tana dariya. Iya ma dariyar take tare da faɗin, a to duk ranar da mai gari ya gane ba ruwana. Kuma aka bani ci zan yi tunda ba ni na aiki mutum ba. Sosai kuwa, iya ai ko ni ci zan yi wallahi. Yo ina ruwana, Asabe ta faɗa tana gyara zama. Shi dai Ilu bai ce kanzal ba. Ya shige ɗakinsa yana murmushi. Bayan magarib yau ma gefe Ilu ya koma da ledarsa ya fara cin naman shi yana dangwala yaji. Yau kam ko ƙosan da koko bai kalla ba. Da lemunsa mai sanyi gefe yana korawa. Malam ne ya dube shi. Ilu yau ma kazar dajin ce ka samo? Ni fa na kasa gane maka. Anya lamarinka akwai ƙamshin gaskiya a ciki? Nama Ilu ya tura bakin shi, ba wani abu ya malam, ka yarda da ni. Ko akwai wani abu Asabe? Ilu ya dubi Asabe, da sauri Asabe ke faɗin a'a ba komai malam ba komai. Ta san halin Ilu, ta faɗa ta faɗi wani abu Allah kaɗai ya san tsiyar da za ya ƙulla mata. ‘Yar dariya Ilu ya yi, ke fa iya akwai wani abu? Ka ga Ilu, in ka tashi zuwa ka bar jira na, sha'aninka ai sai kai. Wa ya isa ya san halin da kake ciki? Dariya malam ya sa, tabbas ya san akwai wata a ƙasa, kawai dai suna tsoron Ilu ne. Shi ma ya san halin 'yan kayansa. Uhum, Ilu kenan. Gara ka faɗa min gaskiya tun wuri, ka san dai idan ta yi wari dole in ji. ‘Yar dariya Ilu ya tare da faɗin ya malam kenan, ai in ta yi warin kowa ma ya ji. Iya ce ta dubi Ilu, to wai me kake nufi ba za ka ba mu kasonmu ba? Ni ma dai kallonsa kawai nake, in ji Asabe. Daɗina da ku gajen haƙuri, zan ba ku mana, ai in ban ba ku ba sai kun sa ya bi min ta wata hanya. Oho dai, a ba mu, cewar ita Iya tana gyara zama. Haka ya ɗibar musu mai ɗan yawa ya ba su. Asabe na fara ci ta ɗan matsa kusa da Iya yadda ba wanda zai ji abin da ta ce. Mun shiga uku wallahi, naman akuya ne ko na tunkiya, abin ya wuce kaji. Zaro idanu Iya ta ita ma ta fara magana ƙasa-ƙasa. Ai ni na san mai gari kansa ya jawo wa fitina, bai sani ba. Yanzu babban tashin hankali na radda ya gane su mun shiga uku. Uhum, ai Ilu bai jin magana wallahi, cewar Asabe, amma kuma sai fusgar nama take. Allah dai ya tsine wa mai gulma, wallahi, Asabe ki ji tsoron Allah. To Ilu tsoron ka zan ji in ban ji tsoron Allah ba, malam ka shiga tsakanina da Ilu. Duban su malam yayi, a'a ni babu ruwana cikin faɗan ku, ai ke kin san dai waye Ilu, sai dai ki ba wani labarin shi, to kun fi kusa. Ni kun ga ma tafiya ta masallaci za ni, kai kuma yau dai ka san an kai azumi na 25.
Ka dage zuwa sallar dare saboda mu samu damar gaya wa Allah buƙatunmu. Kuma ku dage salame, kun san wannan watan ya bambanta da sauran, Allah ya sa mu dace. Amin suka amsa gaba ɗaya. Asabe ke faɗin yaushe za a siyo mana kayan sallah malam? Murmushi malam ya yi, ba ku da matsala Asabe, za a yi muku da yardar Allah. Dama ka bar kuɗinka ya malam, Asabe dai ko ta yi kwalliyar nan ba kyau take yi ba. Can za ka ganta cikin su lantana kamar zabuwa. Gaba ɗaya aka kwashe da dariya, ita kanta Asabe sai da ta dara amma ƙasa-ƙasa tana faɗin kai dai ka sani. Ko da malam ya fito bai zame ko ina ba sai gidan su Basiru. Ya sa aka yi masa sallama da baban su Malam Isiyaku. Yana fitowa ya hau washe baki suka gaisa sosai tare da yi wa juna barka da shan ruwa. Malam ne ya gyaran murya, Malam Isiyaku abubuwa ne suka ɗaure min kai ga yaranmu da mai gari ya sa aiki Ilu da Basiru na wajenka. Na ji ma an ce har da Mudi ɗan gidan Hashimu. Har da shi Malam Isiyaku ya furta da sauri. Yawwa to ni dai gaskiya na kasa gane ma Ilu, kullum sai ya dawo da nama, abin mamaki nama mai yawa. To shi ne na zo in ji ko ka ji wata magana daga bakin shi Basirun, saboda ni na san waye Ilu. Numfashi Malam Isiyaku ya ja, to ni ma dai ina ganin Basiru da nama. Don wani lokacin har 'yan kannansa yake 'yan mawa, in an tambaye shi sai ya ce min gumin shi ne yake ci. Gumin shi, Malam ya maimaita kalmar. Kwatsam sai ga Basiru ya fito yana ta 'yan waƙe-waƙensa. Rusunawa ya zai yi gida, Malam zai wuce kenan, Malam ya kira shi. Dawowa ya tsuguna. Yauwa Basiru, na san kai kana da hankali ka fi Ilu tunani. Tambayar ka nake son yi, in ji Malam. Basiru ya faɗa. Yauwa wai don Allah ina kuke samo nama ne? Shiru Basiru ya saboda yana jin kunyar ya yi wa Malam ƙarya. Cikin natsuwa ya fayyace musu komai. Salati suka sa gaba ɗaya sai daga baya kuma suka ɓaɓɓake da dariya. Saboda jin dirama da aka sha wurin yanka akuya. Malam Isiyaku ke faɗin mai gari ya samu daidai shi. Malam ka ƙyale shi da Ilu shi ne daidai da shi. A'a ba a yi haka ba Isiyaku, ai cutar ta yi yawa amma kai Basiru shi ne kuka biye masa. Wallahi malam sai da na hana Ilu, ya kusan bige ni ka san halinsa in yayi niyyar yin abu. Haka ne malam ya faɗa, to ba komai bari in koma gidan na gode Isiyaku. Nan ya yi bankwana da su ya koma gida cike da tunanin halayen Ilu. Lokacin da malam ya koma kwance iske Ilu sai sharar barci yake bakin nan dumu-dumu da mai. Cikin nan ya yi sama kamar zai fashe ga ƙasusuwa a gefe. Wani wawan bugu malam ya sauke masa a firgice ya farka yana faɗin ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. Sukuti ya yana kallon malam da ke kallon sa tuni Iya da Asabe suka fito suna ƙunshe dariya. Kai yanzu Ilu ka kyauta kenan kajin mai gari da akuyar mai gari suka cinye. Komawa Ilu ya kwanta tare da faɗa amma ya malam baka gajiya da Ilu. Wallahi na azama biyo ka karnuka suka yi na san ka da tsoron kare. Ashe kan wannan maganar ne? Malam ne ya dubi Iya. Wai Salama kin ji abin da Ilu ya jawo mana? Dariya Iya ta yi, na ji ai Ilu sai ya tada ƙaramin ƙauye to yanzu ya za a yi? A'a zuwa zan yi in faɗa wa mai gari kawai malam ya faɗa tare da yin hanyar waje. Da gudu Ilu ya bi shi don Allah kar ka faɗa mishi ya malam ka bari mu ƙara cin kaji uku kawai don Allah. Tsaye malam ya cike da mamakin Ilu wato shi bai jin tsoron a faɗa wa mai gari ta ƙara cin kaji yake. Girgiza kai kawai malam ya sannan ya fice zuwa masallaci. Ya san a can ne za su haɗu da mai gari. Asabe ce ta ɓaɓɓake da dariya. Shi kenan masu neman na kansu neman na kai ya tsaya kenan. Kin ga sai ya zo mu yi ta zaman sai mu ga zaman Iya ta faɗa tana dariya. Hararar su Ilu ya yi, to ai shi kenan kowa ma ya rasa amma ko yanzu kasuwa ta watse ai ɗan koli ya ci riba. Kuma Allah da ya malam ya ƙyale ni da ƙila sai na ci kaji 20. Miƙewa ya tsaye dube ni Asabe don Allah ban ƙara ƙiba ba kwana biyun nan da nake cin nama. Ya yi da maganar yana washe baki. I ba laifi, ƙaton cikinka ya ƙara girma, Asabe ta faɗa tana kare masa kallo. Dariya Iya ke yi sosai. Yanzu dai ka tafi masallacin ka ji yadda za a yi. A zabure Ilu ya nufi ƙofar fita gidan har yana buge ɗan guntun murfin ƙofar gidan.
Haka za a yi tsohuwa mai ran ƙarfe. Ina nan, a faɗi abin da ban yi ba, ta ƙara tsawo. Ilu alwallafa in ji Asabe. Na yi a can ya maido mata amsa da ƙarfi saboda ya fita daga gidan. Tun da Malam ya iske Liman da mai gari yake ba su labarin abin da ke faruwa Liman ko sai ɓaɓɓaka dariya yake. Banda mai gari da ke zare idanu zufa na ta keto masa. Tabbas ya tsinke da lamarin Ilu. Malam ne ya ƙara da cewa, saboda haka ka yi haƙuri ka ƙyale yaran nan, in kuma ba haka ba wallahi sai Ilu ya sa ka kuka. Ka gan ni nan, ni da na haife shi in ya tashi shegantakarsa ba raga min yake yi ba. To Ilu a duniya ma wa yake raga mawa?
Ai Ilu gaisuwa kaɗai ke haɗa ni da shi saboda na tsorata da shi sosai, cewar Liman, yana gyara babbar rigar shi. Numfashi mai gari ya sauke, Ilu Ilun malam. Tabbas Ilu daban ne a samarin ƙauyen nan. Ni kam daga yau na fita sha'anin Ilu, na kuma gode wa Allah da ya sa aka gane da wuri. Abin haushin ko ni ban cika cin kajin nan ba, amma tashin farko Ilu ya raba ni da biyu. Babban baƙin ciki na kuma da ya raba ni da uwar garke na. Ba ta haihuwar ɗaya sai biyu. Ya ida maganar tare da dafa kansa gwanin ban tausayi. Malam ne ya dube shi. Ka yi haƙuri mai gari, ka yafe masa ba don halinsa ba. Ya za a yi, ai dole in yafe ma Ilu. Gaba ɗaya suka tashi saboda lokacin sallah ya gabato. Daren sallah. Kamar yadda kowane gari ake hada-hadar sallah haka abin ya faru a ƙauyen su Ilu. Kowa ka gani cikin farin ciki da annashuwa ana ta yanka akuyoyi da zabbi da kaji, ga niƙan tuwo ana ta kaiwa. Gaskiya abin ya burge ni, ni kaina. 'Yan mata ana ta kitso da ƙunshi. Ilu ne zaune, wai iya mu ne me za a yanka mana ne? A to Ilu ya za a yi in sani, ai da ka tambayi malam. Wallahi iya na ƙagara a gama azumin nan haka nan mu huta. Ilu kenan. To duka yaushe ne? Gobe ne fa in Allah ya yarda. Ya batun ɗinkin ka ka amso kuwa? A'a yau zan amso, ai na dai ba shi kuɗin shi. In ya ƙi min ya ga dubun rashin mutunci. Ya ma za a yi ya ƙi maka Ilu, sai dai ka ce bai san hali ba.
Malam ne ya shigo da zabbi a yanke ya miƙa wa Iya. A gyara su, in na samu yadda nake so zan ƙara da kaji. Wayyo daɗi, Ilu ya faɗa da ƙarfin gaske, ashe za mu ci daɗi. Na kama ƙafa da hanji, sai lokacin Malam ya kalle shi. Ashe kana nan, to mai gari na neman ka, ka gyara kajin da zai siyar da kai da ƙafafu sai ka ture. A zabure Ilu ya miƙe, haba, kaji inda ake sabgar arziki. Iya na yi nan, in Asabe ta dawo ta amso min wankin hulata wurin Halliru. Ya yi waje yana buga 'yar shararsa da ya saba sawa. Malam ne ya dubi Iya, Allah ya shirya Ilu. To amin dai in ji Iya. Wai da gaske mai gari ne ke neman sa? E ai kin san yanzu na hannun damarsa ne. Dariya suka sa gaba ɗaya. Tun daga nesa Ilu ya hango samari na ta aiki ya fara faɗin. Eh, mai wuri fa ya zo mazaje.
Tun kafin ya ƙaraso aka matsa masa wuri. Kowa ya san halin Ilu shi ya sa ba kowa ke haye masa ba. Ana kammalawa mai gari ya haɗa hanjin da kawuna da ƙafafu ya ba Ilu ya ce ya ci gaba da rabo. Haka Ilu ya ta ba su abin da ya ga dama, wani ma kai biyu ƙafa biyu ya ba shi kuma aka rasa mai tanka masa. Bayan uban kason da ya tashi da shi sai da mai gari ya ƙara masa da naman kaji mai yawan gaske. Ilu fa da mai gari ta gyaru har da ₦100 ya sha ruwa. Haka Ilu ya ratso ƙauyen nan yana ta yi ma kansa kirari yana dariya. Duk inda ya wuce sai ka ji an ce ɗan malam ya ƙi halin malam. Sai ya ida musu da cewa da karatu gwanda rawar disko, ya baza rigar shi sama ya yi gaba abinsa.